To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatun. Yau ma dai gashi mun ƙara shigowa gare ku. Da farko dai mai magana sunana Malamar Gyaran Aure. Wa kamar yadda na lissafa bayanin kwanciya style style kala takwas ne, hakika kala takwas ne, kuma yanzu insha Allahu zan gabato su duka, zan jere su. Da farko dai kwanciya ta farko, kai da mijinka kun kwanta a gado ɗaya. Na farko za ka fara lasar gaban shi, kana shan gaban shi, kana shan gaban shi, yana jin daɗi, ka ganin ma kwanciya ce. Sannan na biyu, za ka kwanta ka miƙe ƙafanka sanda zai soka ma kenan, kaga shi ma daban ne. Sannan na uku, akwai wani goho wanda za ki goho wanda duk ruwan jikinki zai sauka ƙasa, shi ma nan za ka yi masa. Idan kai wannan gohon, akwai wata botsara da za ka yi. Idan kai wannan botsarar ya shige ka, za ka ji kai kanka abu yanayin jikinka ya canza. Kin ga na faɗi kala huɗu kenan. Sannan na biyar, akwai inda za ki sa, za ka ɗaga ƙafarka sama. Idan ka ɗaga ƙafarka sama, ka bar wannan a ƙasa, ƙafar dama ka ɗaga ta sama, kin ga ita ma kwanciya ce mai kyau, gidaidon kwanciya. Kin ga kala biyar, kala shida kenan. Sannan na bakwai, akwai wata kwanciya da za ka samu gaban namiji, ka ɗauke shi ka sa gaban mamanka, mamanka ma'ana nono kenan, ya saka shi a gabanka, kai ka matse nonuwanka, ka zuro harshenka, ka ringa tsotsan mai gabansa. To nan ma kaga wata ni'ima ce da daɗi. Sannan na bakwai, akwai kwanciyar da zaki ki karkace, ki ɗaga mai ƙafafuwanki da ɗuwaiwa kanki inda zai shige ki. Idan yake haba, namiji yana son wannan kwanciyar, yan uwana mata. Kin ga na takwas kenan. To wannan bayanin da ni muku, dan Allah mata, ya zama to ko da ba ku yi dukkan su ba, ya zama to ko da huɗu ne a ciki ko uku aka samu, a ringa wa maza, ba za su je suna biye biye a waje ba, suna neman wannan, suna neman wannan. Idan kuna haka, yan uwana mata, duk za ku riƙe mazajen ku, ko ba gaskiya ba? Bayanin kwanciya kenan ta hanyar saduwa tare da miji. Allah ya ba mu sa'a.